Sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. A yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ko za mu ci gaba. Bai tanka mata ba, sai ma ƙara tsare ta dai da idanunsa ƙir yana kallonta kafin kawai ta ga ya miƙa hannu kan kuɗin zai kwashe. Aiko da sauri ta buge hannun nasa, ta tattare kuɗin, ta ɗaga cinyarta ta tusa a ƙarƙashinta ta danne. Kana ta ɗago tana aika mai da wani mugun kallo tana faɗa, "Ina ruwanka da kuɗi na da zaka taɓa mun? Ko kuma ka ajiye kuɗin da suka kai yawan waɗannan ne a nan ɗakin baka gansu ba da kake tunanin naka na kwashi?" Ta faɗa kai tsaye tana wani tsatsare shi da idanu cike da fitsara. Ba tare da ya kula ta ba ya sake kai hannu a karo na biyu zai janye ta domin ya kwashe kuɗin. Ta riƙe hannun nasa ta matsa gefe da sauri tana faɗin, "O ni Faɗuwa, yau ina ganin wata lukutar masifa. Wai dan Allah me nufin ka da ni ne? Ina ruwanka da kuɗi na?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana watsa mai wata muguwar harara kamar ƙwayar idanunta za su faɗo ƙasa. Ajiyar zuciya mai sanyi ya sauke, kana ya dube ta cikin nutsuwa yana faɗin, "Akwai ruwana har da tsaki na Faɗuwa, tunda dai a ƙarƙashin iko na kike. Kin ga kuwa duk wani abu da yake naki shi ma ya zama a ƙarƙashin iko na. Kuma dole ne idan na ganki da abu ko menene in tambaye ki a ina kika samu, balle abin da na san baki da shi, kuma ni ma da ya kamata in baki ba ni da shi. Kin ga kuwa dole zan tuhume ki in ji a inda kika same su." Daga haka ya sake miƙa hannu lokaci ɗaya yana kallon cikin idonta ya ce, "Ciro kuɗin ki bani sunan. Kuma sannan ki gaya min gidan uban wa kika je da kuma aikin da kika yi musu wanda ya kai su ɗauki wannan uban kuɗin haka su baki." Wani mugun kallon haushi Faɗuwa ta watsa masa tana ƙara haɗa fuska take faɗin, "Gidan Hajiya Kaltum na ji, yayar ƙawata Hajiya Lubuna, kuma ai kana ganin irin motar da aka sauke ni a ciki, zaka san daga gidan ba daga gidan matsiyata na fito ba. Kuma kuɗi ma da ka ganni da shi ita ce ta bani su, 50,000 ga su nan cas. Ta ce in kai ɗinkin les ɗina da Hajiya Labiba ta siya min na ankon ƙanwarsu. Sannan zan siya takalmi da jaka da gyale, mahaɗin leshin da sauran abubuwan. Don haka me zaka wani tsare ni ka ce sai na baka? Ni wallahi Allah na gaji da wannan banzan rayuwar da nake yi da kai. Kai ba za a ƙari da kai sisi ba sai bala'in tsiya." Ta faɗa lokaci ɗaya tana watsa mai wani kallon banza cikin nuna tsantsar jin haushinsa. Ɗauke kansa yayi da sauri ya haɗe fuska bai ce komai ba. Ganin bai sake tanka mata ba ne ya sa ta miƙe da sauri ta tattara kuɗinta ta kwashe, ta buɗe jakarta da ke rataye a ɗakin ta zuba a ciki. Kana ta dawo ta zauna tana rarraba idanu. Kafe ta da ido yayi kawai yana kallonta kafin ya tashi. Tana ganin ya miƙe ita ma ta miƙe zumbur ta matsa gurin jakarta ta riƙe ƙugu ta tsaya. Don ita a tunaninta jakar zai ɗauka. Shi ko kallonta bai sake yi ba, ya juya ya ɗauko plate guda biyu a kwando ya dawo ya buɗe ledar da ya shigo da ita. Ya ciro ƙunshin tsiren ya ajiye, kana ya fito da ledar ita ma ya juya doya da ƙwan da ke ciki a ɗayan farantin. Sannan ya fito da Hollandiya ya ajiye, kana ya miƙe ya ɗauki buta ya fita waje ya je ya wanko hannunsa ya dawo ya zauna. Duk hakimar na nan tsaye tana zuba mai idanu tana kallonsa. Ɗaukar filet ɗin tsiren ya yi ya tura gabanta yana faɗin, "Gashi nan ki zauna ki ci kar ya huce, don idan ya huce ba zai miki daɗin ci ba." Ya faɗa lokaci ɗaya na matso da ɗayan filet ɗin doyan da ƙwan gabansa ya saka hannu ya fara ci. Ba kunya ba tsoron Allah Faɗuwa ta dawo kusa da shi ta zauna ta jawo filet ɗin gabanta ta saka hannu ta fara ci a hankali kwance tana korawa da madarar Hollandiya yogurt ɗin da ya ajiye mata. Shi dai sai kallonta kawai yake bai ce komai ba, sai da ta kusan cinyewa don kanta sauran da ya rage bai wuce yanka uku zuwa huɗu ba, sai yar diddigar ƙuliƙulin da su albasar da ta rage. Sannan ta cire hannunta ta tura mai plate ɗin gabansa lokaci ɗaya tana suɗa hannu ta ce, "Alhamdulillah, ya Allah ka ƙara wadata mu da wadatarka, ka yaye mana talauci, gaskiya arziki yayi a rayuwa. Ya Aziz, talauci mugun ciwo ne. Yanzu da kullum ina samu kana kawo min irin waɗannan kayan daɗin, ai da babu abin da zai dame ni wallahi, amma na san na jiya da yau ne kawai, kila kuma sai nan da tsakiyar wata kafin in sake samun wani irin haka. Gashi ni kuma bakina ya riga ya saba da cin daɗi. Shi yasa kwata-kwata bana iya haƙuri nake tafiya ta gidan ƙawayena in ci abuna raina kwance, hankalina kuma kwance. Saboda na san ba samu nake a gidana ba.
Su kuwa komai na nan a jibge, jin daɗin rayuwa kawai suke yi, kuma komai nake so idan na je sai a kawo min shi. Shi yasa a kullum nake ƙara godewa Allah da ya dube ni ya bani ƙawaye na gari, 'ya'yan masu arziki kuma matan masu arziki. Ka gani ma da haka na samu, ai da na fi kowa sa'a a duniya da jin daɗi. Ta ƙara shi magana lokaci ɗaya tana ƙoƙarin miƙewa bayan ta ɗauke kwalin Hollandia yogurt ɗinta ta ƙarasa shanyewa. Kana ta ajiye masa bankon kwalin a gabansa. Ta fice zuwa falo ta ɗauki buta ta fita tsakar gida ta je ta wanke hannunta, kana ta dawo ta zauna a falon. Ɗan jim ta yi kafin ta tashi tana jan siririn tsaki a fili ta ce, kai wallahi talauci bai yi ba. Haba ina tsiya ta ga rana, wannan wace irin masifa ce a ce yanzu ko ɗan irin talabijin ɗin nan ta zamani da mutum zai yi kallo ma babu, ballantana a kai ga maganar wata shegiya fanka da janareto wanda idan zafi ya ishi bawa, yadda ba mu da wutan nan zan ɗan dinga kunnawa ina ɗan shan iska ko zai rage min wani raɗaɗin damuwa. Ta faɗa cike da baƙin ciki, kana ta bankaɗa labulen ta shige cikin ɗaki ta wuce sa ta haye gado ta kwanta abinta tana jan tsaki. Ya lura cewar tsaki kusan ɗabi'ar Faduwa ne, don babu abin da ba ta yi wa tsaki. Shi ko dama tunda ta ajiye masa filet ɗin tsiren a gabansa bai ɗaga kai ya kalla ba, ballantana ya yi tunanin ɗauka ya kai bakinsa. Ya ci gaba da cin doya da ƙwansa hankali kwance, sai da ya cinye abinsa tsaf ya shafiye watan da ya siyo ya yi hamdala, kana ya tattara kayan ya ɗauke ya matsar da su gefe ya ajiye, sannan ya miƙe ya je ya ɗaurayo hannunsa a waje ya dawo ɗaki ya tsaya a kanta lokaci ɗaya yana ɓalle maɓallin gaban rigarsa. Ya ce, kin yi magariba da isha ne da kika kwanta za ki yi bacci, ko kuwa kin manta da ana yi ne tunda ba damun ki sallar ta yi ba? Ya faɗa yana ƙoƙarin cire rigarsa bayan ya gama ɓalle maɓallan. Banza ta yi da shi, ta ki kula shi, sai ma lumshe idanuwan da ta yi kamar mai jin bacci. Kada kansa kawai kafin ya ce, malama ki tashi ki yi sallah kafin ki kwanta, don kin san ba barin ki zan yi ki yi bacci ba, alhalin na san ba ki yi sallah ba. Don haka gara kawai ki tashi tun kafin ranki ya ɓaci ki yi sallah kafin ki kwanta. Ya faɗa yana ƙarasa cire rigarsa ya ajiye kafin ya cire dogon wandon da ke jikinsa. Ya yi saura daga shi sai ɗan gajeren wando. Ya ɗauko bokiti ya cika sa da ruwa, sannan ya ɗauki burush ya matsa makilin a kai, kana ya ɗauki kwandon soson wanka ya juya ya fita daga ɗakin. Bayan ya sake jaddada mata kan cewa ta tabbatar ta tashi ta yi sallolin da ake binta kafin ya fito wanka ya dawo ɗakin. Tana jinsa ta yi banza da shi ta sake gyara kwanciya abinta. Tsawon mintuna 30 ya yi da fitarsa a ɗakin kafin ya dawo ɗauke da bokiti da kwandon soso a hannunsa, da alamun ya yi wanka ne. Dan jikinsa duk ruwa ya shigo ɗakin kamar yadda ya barta haka ya dawo ya iske ta a kwance. Ransa ya sake ɓaci sosai, wato ta gama raina shi, shi yasa ko ya gaya mata magana ba ta ji. Amma zai fara maganinta tunda magana ɗaya ba ta taɓa yi mata, zai fara gwada mata yadda za ta gane, don ba zai taɓa ɗaukar rashin sallah a gidansa ba. Cikin haɗa fuska ya ƙarasa kusa da ita ya tsaya a kanta yana faɗo. Wato da na ce ki tashi ki yi sallah sake gyara kwanciya kika yi ko? Da kika ga na fita yin wanka shine ma kika ki tashi ko? Wai dan Allah me kike so ki zama ne? Ke burin ki kullun shine kawai ki bakanta min rai, ki musguna mun ko? Sallah fa nace ki tashi ki yi faɗuwa, ba wani abun ba, amma da yawace yawacen gidajen ƙawaye ne. Kafin ya ƙarasa magana ta tashi zaune a zafafe tana ɗaga masa hannu. Lokaci ɗaya tana faɗin. To cewa na yi ba zan yi sallar ba da zaka wani saka ni a gaba ka zo ka takura mu, ko kuwa idan na yi sallar ladan kai za a bawa ba ni ba. Kakka ishe ni malam, tunda kai kayi taka sai ka sarara mun, in na yi tawa fa lillahi alhamdu, idan ma ban yi ba ma wannan damuwa ta ce, amma duk ka bi ka wani takura mun kana nema ka hana ni sukuni kamar wanda idan na yi sallar ladan tare za a raba mana, wannan jaraba har ina. Daga haka kawai ta sauka daga kan gadon. Ta wuce ta je ta ɗauki buta ta zuba ruwa ta fita tsakar gida tana surutai. Shi ma kaɗa kansa kawai yayi ya bi bayan ta ya fice. Tana tsuguna a tsakar gida tana ta tasa buta a gaba ta zuba uban tagumi ya fito ya same ta. Ko kallon inda take bai yi ba ya nufi zaure ya je ya kullo ƙofar gidan ya dawo. Har lokacin tana nan a tsugune ta tasa buta a gaba ya wuce ta ya shige cikin ɗaki abinsa. Da kallon haushi kawai take bin shi har ya shige ya turo ƙofar ɗakin. Ta ɗauke kanta tana sakin ƙaramin tsaki. Allah ya sani ba dan tana da babban buri a rayuwarta na san auren sanannen mai arziki ba, da babu abin da zai hana ta kwantar da hankalinta ta zauna da Yaya Aziz.
Lafiya cikin aminci, saboda Yaya Aziz ya gama haɗa komai da kowace irin mace duk kimarta da jan ajinta za ta so a ce ta same shi a matsayin miji. Dan sosai ya gama haɗuwa ko ta ina, a can ƙasar ranta tana jin kamar tana ɗan son sa kaɗan kaɗan, amma saboda talaucin da yake fama da shi ya masa katutu ya sa ba ta jin za ta iya gwada masa tana son sa, domin a rayuwarta ba ta ƙaunar ta haɗa hanya da talauci, sai dan babu yadda za ta yi. Amma talauci babbar tsiya ce, shi yasa ba ta son ta nuna masa yana da wani abun burgewa a tattare da shi, don ma kar ya ce zai saki jiki da ita ya sakankance, don ita ba mazauniya ba ce a gidansa. Allah ma ya sani. Takurar mahaifinta ce kawai ta sa take zaune da shi har tsawon wannan lokacin. Watanni 9 da aurensu, amma ba wai don tana son sa ba, sai don babu yadda za ta yi. Duk da ta san ko a cikin ƙawayenta da suke auren manya-manyan masu kuɗi babu wacce take auren mijin da ya kai nata kyau da nagarta, ballantana su fi shi nasaba, uwa uba kuma yarinta da dattako da kamewa. Sai dai kawai su gwada masa arziki, hutu, jin daɗin rayuwa da hawan motoci masu tsada, amma ko ilimin addini da na boko ba ta tunanin sun fi shi, sai dai ma su fi shi tsufa da manyantaka. Amma ita kanta ta sani Abdulaziz Nasir Abdullahi Arabi cikakken namijin duniya ne wanda ya amsa sunansa namiji. Allah ya mai kyakkyawar ƙira mai ban sha'awa, haɗi da zati da kwarjini masu tsantsar burgewa da mazantaka. Gashi da ingarman jiki da haiba wanda burin kowace mace ne ta ga ta mallake shi a matsayin mijinta, duk kuwa taƙamar mace da ajinta kuma komai mulki da gadarar da take ji da shi. Ta kalle shi sai ta ji ta raina kanta da duk wata gadararta, wanda kuma ita da kanta shaida ce kan cewa Yaya Aziz ba sa'an aurenta ba ne, nesa ba kusa ba, domin ya gama haɗa komai da ita. Idan ta kalle shi wani lokacin takan ji wani irin alfahari da isa a cikin ranta, wanda wani lokacin har ji take kamar ta haƙura ta rungumi mijinta su zauna lafiya. Amma kuma idan ta tana da burinta sai ta ji kwata-kwata ba za ta iya haƙura ta dawwama a cikin tsiya da talauci ba. Don ita ɗaukar kanta take yi matar manya ba matar ƙanana marasa galihu irin su Abdulaziz ba. Tana so, tana da burin ta yi ƙasaitacciyar rayuwa a gidan mijinta, wanda take da tabbacin cewa ba za ta samu wannan rayuwar a gidan Aziz ba, sai dai fama da talauci da ƙuncin rayuwa. A jiya zuciya ta sauke kafin ta gyara tsugunnanta ta fara alwala, sai da ta gama ta miƙe riƙe da butar a hannunta ta shiga ɗaki. Yana nan zaune akan dadduma ya yi dadda shafa'i da wuturi, yana jan casbaha ta shigo. Bata kalle shi ba, ta ɗauko ɗayar daddumar ta shimfiɗa a falo. Kana ta dawo uwar ɗaki ta buɗe akwatinta ta zaro wata doguwar rigar baccinta marar nauyi ta zura, sannan ta ɗauki hijabi ta saka ta huce falon. Sai da ta ɗaura zani a kan rigar baccin da ke jikinta, sannan ta hau kan daddumar ta daidaita tsayuwarta, sannan ta kabbara sallah. Bayan ta idar bata wani zauna addu'a ba, ta miƙe ta cire hijabin jikinta ta linke, kana ta ɗauki daddumar ta shige cikin ɗaki. Yana zaune a bakin gado da roban mai a gabansa yana shafawa ta shigo. Yi kamar bata gabansa, ta wuce ta je ta ajiye hijabin da daddumar, kana ta cire zanin jikinta ta ajiye, ta buɗe ƙaramar durowar gadonta, ta ɗauko wata ‘yar ƙaramar kwalbar turaren humra mai ƙamshi wacce Hajiya Labiba ce ta kawo mata ita tsaraba lokacin da suka je Dubai ita da mijinta, wanda tun da ta bata bata taɓa yin amfani da ita ba ta ajiye. Yau ne ta ji tana sha'awar ta yi amfani da shi. Rigar jikinta ta buɗe, ya yi saura daga ita sai ɗan fant da bura a jikinta, kana ta buɗe kwalbar ta tsiyaye humra a tafin hannunta, ta murza ta bi kowane lungu da saƙo na jikinta ta shafe. Shi ko gogon kasa ci gaba da shafa man yayi, ya ture robar gefe ya dinga sata kallonta ta gefen ido. Ita ma fahimtar da ta yi gaba ɗaya hankalinsa yana kanta ne yasa da wani irin taku ta ƙarasa gaban akwatinta. Ta buɗe ta zaro wata ɓingilar rigar baccinta kalar ja mai kyau da ɗaukar hankali. Sai da ta cire bura da fant ɗin jikinta sannan ta saka rigar. Duk yana kallon ta ɗaiɗai. Iya cinye ta rigar ta tsaya, amma sakamakon share-sharen rigar take kuma ga ta irin mai roban nan ce, sai ya kasance ta bi jikinta ta lafi, komai na jikinta ya bayyana ƙiri-ƙiri. Sake tsiyaye turaren ta yi a tafin hannunta, ta kuma shafe jikinta da shi har kan ƙirjinta. Tana yi tana mai wani kallo da idanunta masu cike da tsantsar wayewa, tana juyi lokaci ɗaya haɗe da sauke numfashi cike da tsokana. Ta san halinsa zarai, inda a irin wannan fannin ne Baya taɓa iya jurewa, kuma komai ta yi masa na ɓacin rai baya iya dogon fushi da ita, don ko da ya yi ɗin idan dare ya yi kuma sai ya lalube ta. Shi yasa ita da kanta wani lokacin take ɗan ɗaga mai ƙafa, tunda ya iya tarairayar mace da nuna mata tsantsar kula a shimfiɗa, wanda cikin mintuna ƙalilan duk takamar mace da izzarta za ta mance da ko ita wace ce. Ita dai kawai babbar matsalarta da shi babu ce. Allah ya sani ita ce kuma babbar damuwarta. Buɗe handbag ɗinta ta yi, ta ɗauko wani cingam ɗinta mai ƙamshin fruit, ta ɓare ta jefa a cikin bakinta, ta fara taunawa a hankali a hankali tana wani karkashe masa ido cikin nuna tsantsar ƙwarewa a bariki. Aiko kafe ta yi da ido, shi ma cike da zallar sha'awa yadda take wani bankaro masa ƙirji yana rawa ya sa hankalinsa gaba ɗaya ya sake tashi. Har ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta. Cikin wani irin taku ta ƙaraso gabansa ta ɗan duƙa cikin wani salo na leƙen kyakkyawar fuskarsa. Cikin wata irin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ya Aziz, na yi maka kyau ne?" Wani jan numfashi ya yi sakamakon daddaɗan ƙamshin cingam ɗin da ta buɗe bakin ta ya bugi hancinsa. Sai lokacin ta kalli cikin ƙwayar idanunsa da ya ɗago, ta ga yadda suka kaɗa, ta saki wani malalacin murmushi kafin ta saka hannu ta ɗago haɓarsa tana kallon cikin ƙwayar idanun nasa da wani irin ruwa-ruwa suka kwanta a kansu. Cikin wata irin murya ta ce, "Ya Aziz ɗina, ka yi haƙuri kaji, ai ka fi kowa dai sanin burina da kuma yadda nake matuƙar son jin daɗi a rayuwata, amma kake zaune da ni har kawo yanzu ko?" Ta faɗi hakan cikin salo na shagwaɓa da jan hankali. Cikin yanayi na hilata ta ce, "To don haka ina roƙonka ka daina wani damun kanka a kaina, mu ci gaba da zaman mu kawai a yadda nake so, ni kuma zan dinga ƙoƙarin faranta maka, ina ganin ban tauye maka haƙƙinka ba kaji?" Ta faɗa tana mai wani irin kallo cikin ido. Sauran rintsa idanunsa ya yi kafin ya buɗe yana kallon ta ya ce, "Faduwa, ba zan iya barin ki kina yin abin da kika ga dama ba a matsayinki na matar aure, amma komai kike so dai zan iya yi miki shi daidai ƙarfina, kuma ko ina yake in dai har bai fi ƙarfina ba zan nemo miki shi, kin ji?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana janye hannunta daga riƙe masa haɓar da ta yi. Don ya gama fahimtar in dai ta ga yana buƙatar ta, to ta dinga shigo mai da wasu buƙatunta kenan, tana neman ta maida shi wani sakaran namiji wanda bai san ciwon kansa ba. Saboda ta san shi mabuƙaci ne, shi yasa take amfani da irin wannan damar a kuma daidai irin wannan lokacin da ta nuna tana buƙatar wani abu a gare shi. Bata san tuni ya gama gano ta ba, dan shi dai ba wawa bane da zai biye mata ya bar ta ta dinga gararan ba a gari kamar marar mafaɗi, tana zuwa gidan ƙawaye ko biki da sunan ƙannen ƙawayenta. Amma bari zai nuna mata ya isa da ita, kuma ita ɗin halalinsa ce. Don haka yana da iko da damar yin duk abin da ya so kuma yake da muradin yi da ita a kuma lokacin da ya ga dama. Babu kuma wanda ya isa ya hana shi yin hakan ko da ko wane ne. Buɗe idanunsa ya yi sosai a kanta yana aika mata da wani shu'umin kallo wanda ya sa da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kafin lokaci ɗaya ya soma ƙoƙarin tashi ta matsa daga gurin. Fahimta hakan da ya yi ne ya sa shi saurin riƙe hannunta ya fusgo ta da ƙarfi gaba ɗaya ta faɗo jikinsa. Ya zagaye hannayensa a ƙugunta ya riƙe ta ƙamƙam. A tsorace ta ɗago tana faɗin, "Haba yaya Aziz." Saurin katse ta yayi da faɗin, "Haƙƙina kawai zaki bani, shi nake muradin karɓa." Daga haka ya fara ƙoƙarin cire mata rigar jikinta. Da sauri ta riƙe mai hannu lokaci ɗaya tana ɓata fuska take faɗin, "A ina haƙƙin naka yake da zan baka?" Ta faɗa cikin narai-narai da idanu. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda.